لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. كان صونا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, a yau 23 ga watan Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 1 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 110 a cikin wannan littafi, a inda za mu tashi a kan fasli na 17, alfaslu sabi'a ashar fi azkaril karɓi wal ghammi wal huzni wal hammi, wato zikirai na tsananin bacin rai da ainihin tsananin baƙin ciki da damuwa, da kuma wato damuwa da ɓacin rai. Waɗannan kalmomi guda huɗu kalmomi ne wanda suka yi tarayya a cikin ma'ana ɗaya, duk da cewa akwai ɗan bambance-bambance kaɗan a cikinsu, kamar da za mu yi bayani. A wannan fasili yana magana akan abin da ya kamata mutum ya faɗa yayin da yake cikin damuwa, ke cikin ɓacin rai da tashin hankali. Alkarb da alghammu da alhuznu da alhammu dukkaninsu kalmomi ne waɗanda suke tarayya a cikin ma'anar wato ɓacin rai da baƙin ciki. Sai dai kamar yadda aka sani cewa a harshen Larabci akan samu 'yan bambance-bambance akan kowace kalma. To waɗannan kalmomi, Abu Hilal al-Askari a cikin littafinsa Al-Furuq al-Lughawiyya ya ambaci bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Na farkonsu shine alham, wato shine matakin farko. Alhammu, yadda Abu Hilal al-Askari yake cewa abin da yake nufi shine mutum ya zauna yana tunanin yadda zai kawar da wata damuwar da take tare da shi, ko kuma ya samar wa kansa wani abin da yake sha'awa. To wannan damuwa da zai yi ta yaya zai kawar da wani abin da yake tare da shi da baya so, ko kuma ya za a iya samu abin da yake so da baya da shi, wannan damuwar ita ce suke kira alham, alhammu. Ya ce alghammu kuma, shi kuma abin da yake nufi damuwa ce da take samun zuciya ta aukuwar wani abu mara daɗi da zai faru ga mutum, ko dai ya auku ko kuma yana tunanin aukuwarsa nan gaba, ko yana tsammanin zai auku. Wato ko dai ya auku ko ku a'a nan gaba yana sa wato sa tsammanin aukuwarsa, ko kuma a'a kwakwalwarsa tana gaya masa cewa abin da zai auku kuma bai da kyau. To wannan damuwar da zai shiga ta wannan abin da ya same shi ko yake tunanin ya zai same shi, wanda shi suke cewa algham, kamar yadda shi Abu Hilal al-Askari ya faɗa. Ya kirawo shi cewa ma'anan yanqabidu al-qalbu ma'ahu wa yakunu li wuqu'i dararin qad kana aw tawaqqu'u dararin Yakunu aw yatawahham ko aw yatawahhamuhu. Sai kuma alhuzun. Alhuzun shine yayin da alghammu yayi tsanani, idan ya tsananta to shine yake zama alhuzun. Kaga baƙin ciki ne idan ya tsananta, ko ɓacin rai ne idan ya tsananta, to shine ake cewa alhuzun. Wato ya kai wani mataki wanda zai sanya mutum cikin garari. Kalmar alhuzun sun ɗauko ta ne daga al'ardul hazan, shine alghalizu salb, ƙasar da take mai tsandauri mai tauri, ita ce suke cewa alhazan. Akasin asahal take jigawa, wadda ba wacce take tsaura ba. To shi daga nan suka samu kalmar alhuzun. Alkarb shi kuma mataki ne na tsanantar algham. Kaga algham tsananin alhuzun shi yake zama algham, abin alhuzun tsananin algham yake zama alhuzun. To alkarb kuma tsananin alhuzun shi yake zama kuma alkarb. Saboda kaga dukkaninsu sun yi tarayya akan ɓacin rai, sai dai kalmomin ana amfani da su kowanne gwargwadon yadda wannan ɓacin ran ya tsananta ko baƙin cikin ya tsananta, tun daga damuwa har ya zama ɓacin rai, har ya zama ɓacin rai mai tsanani, har ya zama ɓacin rai mai tsananin gaske. To ya zama ɓacin rai mai tsananin gaske shine alkarb. Ibn al-Qayyim a cikin kitab Ad-Da'u wad-Dawa ya faɗi bambanci tsakanin alhammu da kuma alhuzun, inda yake cewa shi alhammu shine damuwa akan wani abin da zai cutar da kai nan gaba da kake tsammanin zai faru. To kana tunanin abin zai iya faruwa wanda zai tayar maka da hankali, to wannan damuwar ita ce alham. Alhuzun kuma kaga alhammu ma yustaqbal kenan, alhuzun kuma shine ma madha, abin da ya riga ya wuce, wani abu ne na bacin rai, na rashin, na damuwa ya samu mutum ya riga ya wuce, to abin da yake yi a lokacin na yake ji a lokacin na damuwa shi ake kira alhuzun. Saboda kaga shi ya bambance su ne bi itibaril waqt, bi itibaril zaman, duba da lokaci, abin da ya riga ya wuce, abin da ake tsammanin faruwarsa, ake cikin ɗarɗar da damuwa kan zai faru, shine alham. Sannan shi kuma alhuzun shine abin da ya riga ya wuce wanda ya jefa mutum cikin damuwa. Wannan shine bambancin da bambance-bambancen da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin littafin sa Ad-Da'u wad-Dawa. A rayuwar ɗan adam a nan duniya dole za ta yi ci karo da damuwa da baƙin ciki. Ba yadda za a yi mutum ya fara rayuwarsa har ya ƙare, har ya koma ga Allah bai yi baƙin ciki ba, sai dai idan daman can bai zama wato ya mallaki hankalinsa ba. Amma indai har ya mallaki hankalinsa, ya san daɗi, ya san rashin daɗi, to za a ga alamar farin ciki tare da shi wani lokaci, za a ga kuma alamar baƙin ciki tare da shi wani lokaci. Shi kansa zai san da haka. Wannan rayuwar duniya haka ta gada, kuma ɗan adam ba zai bar wannan ba sai lokacin da ya shiga aljanna, lokacin da 'yan aljanna za su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbi laghafurun shakur. Ce godiya ta tabbata ga Allah, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, su ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da damuwa. Ashe kaga ba da za a rabu da damuwa matuƙar ana da rai. In yau kana jin daɗi, gobe za ka zo kuma ka ji ba daɗi. So ɗan adam ba zai rabu da wannan ba. A kuma duk matsayin mutum, ba wai wani rashin ko imani ko rashin nagarta ce za ta sa mutum ya ji baƙin ciki ba. A duk matsayin mutum, duk girmansa, duk darajarsa, duk martabarsa, duk kusancinsa ga Allah, Ubangiji subhanahu wataala na iya jarrabarsa da wannan baƙin ciki a wasu lokuta. Sai dai kawai bambanci tsakanin mumini da wanda ba mumini ba shine abin da baƙin cikin zai ja shi gare shi.
Idan mumini ne, baƙin cikinsa da damuwarsa ba za ta kai shi ga halaka kansa ba. Amma wanda yake kafiri ko wanda bai san Allah ba ko wanda ya manta Allah, to babu abin da baƙin cikin nan ba zai iya kai shi gare shi ba, har zai iya kai shi ma ga ya halaka kansa kamar yadda muke gani. Annabawa kansu Allah ya gaya mana cewa yana jarraba su da damuwa da baƙin ciki wasu lokuta saboda wasu dalilai. Annabi Yaqub alaihi salam, kissarsa da lokacin da ya rasa ɗansa da ya fi so, shine Annabi Yusuf alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya sanya masa wannan damuwa wacce ya jima a cikin ta har sai da lokacin da Allah subhanahu wataala ya bayyana masa Annabi Yusuf alaihi salam. Wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzn wa huwa kadhib. Allah ce wa tawalla anhum, ya juya ya rabu da 'ya'yan nasa waɗanda suka kawo suka jaza masa wannan tashin hankali, ya juya baya ya ƙyale su. Qala ya asafa ala Yusuf, ce ina matuƙar takaici da baƙin cikin rashin Yusuf. Wa biyaddat aynahu, idanunsa suka yi fari fat, wato alamar wato har saboda yawan kuka har ya makance baya gani. Min alhuzni, saboda ɓacin rai, wa huwa kadhim, yana makare da ɓacin rai a zuciyarsa, har yake cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, ina kai kukan damuwata da baƙin ciki na zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Annabi Musa alayhi salam, Allah ya gaya mana cewa ya kuɓutar da shi daga damuwa, wa najjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna, muka kuɓutar da kai daga damuwa, damuwar da ya shiga musamman lokacin da ya ga ya kashe kibbiyin nan, wannan ɗan gidan Fir'auna da ya samu suna faɗa da Isra'ile, garin ya raba su, ya naushi wannan Baƙibɗe har ya kashe shi. Wannan damuwa, ya shiga damuwa ƙwarai da gaske akan wannan, saboda bai yi niyyar kisa ba, amma gashi kisa ya faru. To shine Allah subhanahu wataala ce wa najjaynaka minal ghammi, muka kuɓutar da kai daga wannan bacin rai da ka fada ciki. Allah ya tsirar da shi daga Fir'auna kuma ya yafe masa wannan laifi da yayi. Haka nan Allah subhanahu wataala ya gaya mana lokacin da ya dawo bayan ya tafi ganawa da ubangijinsa na kwana 40 da za a ba shi littafin Attaura, ya bar Banu Isra'il tare da ɗan uwansa Haruna. Da ya dawo bayan kwana 40 sai ya zo ya same suna bautar ɗan maraƙi. Babu shakka dole abin ya masa ciwo ƙwarai da gaske, mutanen da ya tsirar da su daga babban maƙiyinsu, wani hamshakin azzalimi, ya kuɓutar da su ya ɗora su akan tauhidi, kwana 40 rak da ya baya cikinsu har sun koma bautar ɗan maraƙi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. So lokacin da Musa ya dawo, Allah ce lokacin da Musa ya dawo a fusace yana cike da baƙin ciki, ghadbana asifa, a fusace yana cike da baƙin ciki. Kaga Allah ya sifanta shi da wannan sifa ta damuwa da baƙin cikin da ya same shi. Hakanan Annabi Lut alaihi salam, kissarsa lokacin da mala'iku suka zo masa gidansa da niyyar su gaya masa cewa Allah zai halaka alƙaryarsa saboda al'ummarsa, saboda sun ƙi imani da shi, sun ƙi barin abin da suke yi. Ganin su bai kuma san mala'iku ba ne, ga su da sifa kyakkyawa, mutane kyawawa, sun shigo cikin wani alƙarya a matsayin baƙi. Babu shakka mutanensa da ya san su da neman maza, babu shakka za su jefa shi cikin damuwa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa a wannan lokacin Annabi Lut ya damu ƙwarai da gaske, ya shiga damuwa. Walamma an ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa yayin da manzanni suka zo wa Lutu alaihi salam, si'a bihim, wato ran shi ya hankalin shi ya tashi da ganin su, wa zaqa bihim zar'a, ya shiga takuruwa, ya shiga matsuwa sosai. Da suka ga damuwarsa sai suka ce la takhaf wa la tahzan, kakka ji tsoro kada kuma kai bakin ciki. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi da wannan bakin ciki. Hakanan Annabi Yunus alayhi salam, kissarsa bayan ya baro mutanensa, ya yi fushi ganin yadda yake ta ƙoƙarin ya jawo su zuwa ga hanyar Allah, suna ta bauɗewa, suna ta bijirewa, ya yi fushi ya basu. Ya zo kuma Allah ya jarrabe shi, kifi ya haɗe shi. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana ya ansa masa addu'a, ya kuɓutar da shi daga damuwa. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Fastajabna lahu, sai muka ansa masa addu'ar da yayi, sai muka kuɓutar da shi daga damuwa, daga bakin ciki da ya fada ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ayoyi Alqur'ani suna nan da yawa da suka nuna irin damuwar da ya ta shiga a dalilin mutanensa, a dalilin Qurayshawa, wanda yake ta fafutukar yadda zai jawo su, ya jawo hankalinsu zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da barin bautar gumaka, amma suna ta bijire masa, har ma suka kai ga fara gallaza masa shi da mutanensa, bayan sun ki imani kuma sun hana waɗanda za su yi imani su yi imani. To wannan damuwar Allah subhanahu wata'ala ya ta gaya mana ita Alƙur'ani cewa abinda suke yi din yana damunsa. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun lakinnahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi fa innahum la yukadhibuna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, muna da tabbas, muna sane cewa abinda suke faɗa, suke gaya maka, su ce maka mawaƙi, su ce maka matsafi, su ce maka boka, wannan yana ɓata maka rai, yana sa ka damuwa. La yahzunuka alladhi yaqulun, yana sa ka damuwa. Ce wala yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a. La yahzunuka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu. Ayoyi da dama sun gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta damuwa da irin maganganu da ya yi ta ji daga wajen Qurayshawa. Wala yahzunka qawluhum wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Muna sane da cewa rijinka yana samun kunci sosai da abin da suke faɗa, wato maganganun da suke faɗa yana sa ka riƙa jin kunci a ƙirjinka. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Shi kada ka damu da su, kada kuma ka zama cikin kunci game da abin da suke kullawa na makirce makirce. Haka Allah subhanahu wataala ya talallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Zaka kashe kanka ne saboda sun ƙi yin imani da wannan Alƙur'ani da ka zo musu da su dan baƙin cikin da kake ji. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ayoyi da dama sun tabbatar da wannan cewa Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da wannan abu na bakin ciki. Haka nan mutanen kirki da dama, Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya jarrabe su da wannan bakin ciki. Ummu Musa, mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ta haife shi aka ce da ita ta sa shi a cikin akwati ta jefa shi a cikin ruwa yana jariri domin ya samu ya kuɓuta. Bayan ta jefa shi ta dan shiga damuwa, da Allah yake sifanta damuwa ta ce in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Ce kiris ta ma je ta bayyana shi, ta tona asirin ma, ba dan mun daure zuciyarta ba, da yarda da yaƙini da cewa Allah ya mata alkawari kuma zai cika mata wannan alkawari, amma ta shiga damuwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan. Muka dawo mata da shi dan ta yi farin ciki kuma ta daina bakin ciki. Kaga Allah ya gaya mana cewa ya jarrabe ta da wannan. Ummu Isa Maryam alaiha salam, ta ma haka lokacin da ta samu cikin Annabi Isa alaihi salam, ta shiga taraddadi da zulumi irin yadda mutanenta za su kalle ta da irin maganganun da za ta ji, da har ta zo ta zauna ƙarƙashin itaciya tana tunanin ma ina ma ina ma ita ba Allah bai ma halicce ta ba, ina ma ta mutu. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya.
Ƙarƙashinta, kirawo ta cewa kada ta yi baƙin ciki, la tahzani, kada kai ta yi baƙin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Ubangiji ya sanya miki ruwa mai gudana a ƙarƙashinki. Allah ya gaya mana Sayyidina Abubakar, siddiqu hadhihi al-umma, lokacin da yake tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin kogo, lokacin da Qurayshawa suka bi su suna ƙoƙarin yadda za su kama su, sun sanya diya mai tsoka ga dukkan wanda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama da rai ko matacce, ko ya kasa Sayyidina Abubakar da rai ko a mace. Sanya diyar raƙumi 100. Masu son abin duniya suka bazama, kowa yana so ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Abubakar ya samu wannan. Har suka zo kusa da kogon da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama suke ciki. Abubakar hankalinsa ya tashi, ya shiga damuwa, ganin cewa akwai yiwuwar su gansu, tunda su suna ganin su. Allah ya gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar masa da hankali, zai qulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka damu, Allah yana tare da mu. Kaga la tahzan yana cewa yayi damu a lokacin, yayi bakin ciki sosai. Haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma Allah ya gaya mana cewa ya jarrabe su da damuwa da bakin ciki a wasu lokuta. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Da sahabban da idan aka zo za a fita yaƙi, su ba su da abin da za su hau, ba su da abin hawa. Annabi kuma ya yafe ma duk wanda bai da abin hawa kuma bai da wanda zai bashi aro ko bashi sadaka. To in suka zo aka ce babu abin hawa kuma babu wanda zai taimaka muku da abin hawa, sai su juya suna ta bakin ciki, suna ta kuka. Saboda mai? Saboda ba su da abin da za su bayar ko kuma za su sayi abin hawa su bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A yaƙin Uhud Allah subhanahu wataala ya gaya mana thumma anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asa. To da ire-iren waɗannan da yawa suna faruwa. Allah subhanahu wataala yakan sa wa ɗan adam kashe kaga babu wani wanda ya fi ƙarfin ya shiga cikin damuwa. Ta damuwa wannan ba ita ce take nuna cewa mutum ya samu nakasa ba, wato tawaya ba a gurin Allah dan ya samu kansa cikin damuwa kuma ya damu. Da annabawa sun samu kansu cikin damuwa, salihan bayi sun samu kansu cikin damuwa, kuma da wannan ɗabi'a ce jibilla ce da ita Allah ya halicci ɗan adam. Mashair ne da ka san farin ciki haka shi ma bakin ciki yake, yadda za ka yi farin ciki haka za ka yi bakin ciki. So waɗannan abubuwa duk ba abu ne za su tauye mutum ba. Wani lokaci a lokaci ɗaya mutum zai iya shiga farin ciki ya da ya shiga bakin ciki, ko ya shiga bakin ciki ya shiga farin ciki a lokaci ɗaya, gwargwadon abin da ya bujuro masa. Muna tuna kissar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yarsa Fatima, kamar yadda Bukhari ya ruwaito da waninsa, yayin da Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa wata rana muna zaune mu matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu duka mun haɗu a gabansa sallallahu alaihi wasallama. Idh ja'at Fatima tamshi la tukhti mishyatuha mishyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga Fatima ta shigo tana tafiya, da kaga tafiyar ta kaga tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu bambanci injina na Aisha. Shi tafiyar ta ba ta kuskure tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farahaba biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala marhaban bibnati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata maraba, shi maraba da yata. Fa aq'adaha an yaminihi aw an yasarihi, ya zaunar da ita a damansa ko a hagunsa. Aisha ta ce fasarraha fabakat. Sai Annabi ya gaya mata wata magana, ya raɗa mata wata magana, sai aga ta fashe da kuka. Thumma sarraha saniyatan fadhahikat. Sai kuma yi mata raɗa, sai kuma ta fashe da dariya. Lokaci guda ga ta yi kuka, kuma lokaci guda kuma ta yi dariya. Har ma sai da tuna Aisha ta bi ta take cewa azamtu alayki min haqqi min haqq min haqq min mali alayki min haqqin lama akhbartini.
Mimma dhahikti wa mimma bakaiti. Take cewa ina haɗa ki da Allah saboda haƙƙin na da yake kanki, sai kin gaya mun me yasa ki kuka, me yasa ki dariya. Sai Fatima radiyallahu ta'ala anha ta ce da ita, wallahi la ufshi sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan bayyana sirrin manzon Allah ba. Inda yana so ku ji ba sai faɗa da ƙarfi ba, ai duk suna zaune. To tunda bai so ya faɗa da ƙarfi ba, ya faɗa min da gani sai shi, kuma ki zo ki ce in gaya miki, ce wallahi ba zan gaya miki ba. To sai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, sai Aisha bata manta da kissar ba, za ta ki dawowa ta ce to ina dai haɗa ki da Allah da kuma haƙƙin da ke tsakanina da ke, tunda matar mahaifinta ne, duk da dai Fatima ta girme ta, amma dai tana da haƙƙi, ita uwa ce. Ta ce to sai kin gaya min. Ta ce amma al'an fa na'am, amma yanzu zan iya gaya miki tunda manzo Allah ya riga ya koma ga Allah. Shi da farko ya faɗa min cewa mala'ika Jibrilu yana zuwa masa duk shekara suna bitar Alƙur'ani a azumi, amma ya ce wannan shekarar ya zo masa sau biyu, ya ce abinda nake tsammani ajali na ne ya matso. Da jin haka sai Fatima ta fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga damuwarta, ce falamma ra'a jazai, da ya ga damuwata sai ya sake ce mun, ama tardaina an takuni sayyidata nisa'il alamin ko nisa'i ahli aljanna? Fa dhahikat. Ce ba za ki gamsu ba ki zama ke ce shugaban matan aljanna ko matan duniya? Sai wannan ya sa ta dariya. A ruwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma tardaina an takuni asra'a ahli luhuqan bi, ba za ki so ki zama ke ce za ki riga kowa haɗuwa da ni ba? To shi ne wannan sai ya ba ta sha'awa, sai ta yi dariya. To a shahid, a lokaci guda mutum na iya yin farin ciki kuma yana yin baƙin ciki a lokaci guda. Abubuwa da dama sukan sa mutum ya yi farin ciki, wato ya yi baƙin ciki, ya shiga damuwa, wanda abu ne wanda an san su. Mafi babban abin da mutane ba su sani ba, ko kuma da yawa ba su sani ba, shi ne yawan zunubai da saɓon Allah sukan sa wa mutum damuwa. Za ka samu yana da komai da ake bukata na rayuwar ɗan duniya, amma kuma cikin yana fama da cutar damuwa. Za a je a duba a gaba abin da ya rasa, da ci da sha da mahalli da komai, yana aiki, watakila yana samun gwaban albashi, amma kuma kullum fuskarsa ba fara'a, yana cikin damuwa, baya son ganin jama'a, baya son a yi masa magana, baya son ya kula kowa. To in kaga irin wannan, zunubi ne da saɓan Allah. Zunubi da saɓan Allah shi yake haifar da wannan alka'aba ɗin, al-iktiab. Shi yasa za ga ƙasashen yamma waɗanda ake ganin su ne suka ci gaba, ci gaba mai haƙa rijiya, suka ci gaba, kuma ake ganin cewa suna da dukiya, suna da kuɗi, suna jin daɗi, amma cikin damuwa suke. Mu a nan da duk talaucinmu da duk damuwarmu, mun fi su fara'a, mun fi su jin daɗi, mun fi su. Wani daga cikin 'yan uwa da yake zaune a Belgium yake ce min wani lokaci tura na har tambayar mu suke yi. Shi bakar fata ne, 'yan uwansa bakar fata 'yan Afirka suna can suna dan aikace aikacensa haka, suna dan samun abin da bai taka kara karya ba in ka hada da abin da su turan suke samu masu manya-manyan mukamai da kamfanoni da waye. Shi bako ne. Ya ce amma sai su riƙa tambayar mu cewa ku wai wani abu kuke samu ne muka kullum sai muka kuna ta dariya, kuna ta murmushi, kuna ta fara'a? Saboda kullum ka kalli fuskar su ga ɓaci take. Su wanda suka zo wucewa sai su ga ana ta hira. To bature sai ya kwana 3, 4, 5 ba wanda ya kira shi a wayarsa. Kai duk talaucinka za ka ajiye waya ba ta kira ka. To kowannan ya isa ya sa mutum damuwa. Ba wani ruwan kowa da kai, ba mai kula ka, ba ka kula kai ma ba ka kula kowa ba.
To shi yasa za ka ga a yadda suke faɗa cewa babu ƙasashen da suka fi kashe kawunansu su yi suicide irin Scandinavian countries, wanda su ake ganin sun fi, hatta a cikin ƙasashen Turai ɗin sun fi kowa arziki. Amma kuma wato alƙalamin lissafi na masu kashe kansu da kansu a ƙasashen ya fi ko ina yawa. Haka sai ka ga mutum, wani yana faɗa mana cewa za ka ga wani da suka yi makaranta da shi a helicopter ma ake kashi makaranta. Ƙarewar gata, da helicopter ake sauke shi ya shiga aji, amma kawai suka ji labarin ya kashe kansa, kawai ya sha wata guba ya mutu. Saboda haka ba komai za ka fassara wannan ba illa الذنوب والسيئات والكفر والضلال, zunubai da kafirci da bata da ya riga ya mamaye zuciya. Saboda haka ba za ta samu inshirahi, ba za ta samu yalwar ƙirji ba. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama. Saboda haka az-zunub wal ma'asi, saban Allah yana gadar da damuwa tare da mutum, yana gadar da bakin ciki a tare da mutum. A yadda abin nan hukumar lafiya ta duniya WHO abinda suka faɗa na lissafin waɗanda suke fama da cutar damuwa, sai akwai wajen mutum miliyan 350 a duniya da suke fama da cutar damuwa, kuma yawancinsu suna ƙasashen Turawa ne. Yawancinsu, a galibinsu, ba a nan ƙasashenmu na Afirka, ƙasashe da ake ganin muna fama da yunwa da talauci da waye da cututtuka, a'a, su can dai masu arzikin su suka fi kowa kuma damuwa. Shi yasa asibitocin da suke magance irin wannan suka kai yawa. To wannan lissafin ma da su WHO suka faɗa bai kai wato adadin, ba su iya ba da adadin duka ba, tunda wannan na waɗanda suka je asibiti ne har aka rubuta su aka sa sunan su, shi suka iya faɗa. Amma akwai da yawa waɗanda ba a ma san suna cikin damuwar ba, ba su kai kansu asibiti ba bare har a iya tabbatar musu da wannan cuta. Don haka bin Allah subhanahu wata'ala yakan sa farin ciki, yakan sa mutum farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali. Gana daga cikin irin abubuwan da sukan jawo damuwa su tari, rikice zamantakewar iyali, to rikicin miji da mata ko rikici na uba da 'ya'ya, wani abu ne da ya shafi family, yana daga cikin abubuwan da suke haddasa damuwa a cikin wato zukata. Hakanan matsaloli na lafiya, wanda za ka ga saboda rashin lafiya da yake fama da ita zai sa masa damuwa da ɓacin rai ko da yaushe. Hakanan matsaloli na tattalin arziki su ma suna haddasa irin wannan. Wani basussuka sun yi masa yawa, ya rasa yadda zai iya warware su, ga kuma masu basussukan sun sako shi gaba. Wannan damuwar, wannan matsalar ta tattalin arziki takan jefa cikin damuwa sau tari. Hakanan wato mutum ya tsinci kansa an ci amanarsa ko an yaudare shi ko an ha'ince shi, musamman ma ga wanda baya tsammanin zai masa, shi ma wannan yakan haddasa damuwa da baƙin ciki. Sai wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan ala an-nafs min waqi al-husab al-muhannadi. Shi wani gara a ɗaga takobi a sare shi da wani nashi na kusa ya cuce shi. Haka nan mutuwar wani ko rashin lafiyarsa wanda yake da matsayi sosai a zuciya, to shi ma yakan sha mutum ya shiga damuwa. Haka nan rabuwa da iyali ko saboda tafiya ko saboda wani dalili, shi ma yakan jefa mutane cikin damuwa. Wani lokaci aiki ya muku mutum yawa, kuma mutum ya kasa yadda zai yi ya iya yin ayyukan nan a lokacinsa, shi kansa yakan zawo mutane damuwa. Haka na rashin dogaro ga Allah, shi ma yana Jawo mutum ya shiga cikin damuwa ko da yaushe. Waɗanda suna cikin asbab da suke jawo damuwa. Idan damuwa ta yi tsanani tare da mutum, takan sa masa matsaloli da yawa, ta sa shi ya kasa cin abinci, abincin ma ya daina jin daɗinsa, wanda kuma zai shiga cikin wani yanayi na rashin bacci ko ƙarancin bacci saboda damuwa, wanda wannan zai sa shi ya zaɓi al'uzla, baya son shiga jama'a, baya son hulɗa da kowa saboda baƙin ciki da damuwa. Hakanan damuwa takan iya haifarwa da mutum ya rasa kuzarinsa saboda bai ci ba, bai yi bacci ba, saboda haka lafiyarsa za ta samu matsala. To ƙarshe za ka ga ya rasa kuzari, ya riƙa zabgewa, ya riƙa zabgewa, a rasa menene dalili. Shi dai ba gashi ba ci da sha ya rasa ba, amma kuma gashi yana ta zabgewa saboda damuwa. To wannan ne sa musulunci ya ɗauki, ya ba wa wannan gaba muhimmanci, yadda za mutum zai ƙoƙari ya ga ya kare kansa ko ya nemi tsarin Allah daga wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo hadisin Anas ibn Malik yana cikin sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan neman tsarin Allah subhanahu wataala daga damuwa da baƙin ciki. Akwai hadisin Anas ke cewa ya yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi ya ce wa Abu Talha ya kawo masa wani wanda za su yi tafiya tare yana masa hidima, sai ya kawo masa Anas, ce ga Anas nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi a bayan abin hawansa. Anas yake cewa sai na kula abinda Annabi ya fi faɗa na addu'a, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Kaga cikin abubuwan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da su, na farkon su shine al-hamm wal hazan, wato damuwa da baƙin ciki. Yana addu'a yana cewa Allah ka tsare ni daga damuwa da baƙin ciki. Kaga ashe wani abu ne wanda bawa ya kamata ya riƙa neman Allah subhanahu wataala ya shiga, wato ya masa shamaki da shi. Hanyoyi da dama Ubangiji subhanahu wataala ya nuna wa al'ummar musulmi yadda zai kare kansa ko kuma yadda zai magance wa kansa baƙin ciki da damuwa. Da wani abu ne dole ya same shi, kamar rashin lafiya ce, wanda wannan hanyoyi da musulunci ya faɗa ta fi dukkan wasu asibitoci da zaka je. Wani kowace asibiti zaka je a duniya ba ta baka irin wannan da musulunci ya baka ba. In ka je can bai wuce haɗa mutum da ƙwayoyi ba, ya yi ta haɗiya da ya shanye baƙin ciki ya dawo. Daman muhaddi'at ne, suna ba da relief ne kawai. Saboda daga aikinsu ya ƙare, ko kuma a'a wanda ya sayo su ya gama sha, shikenan kuma damuwar sai ta dawo. Ga wanda zai ji damuwa ya sha giya ko ya sha wani abu mai, ina sakinsa kuma abin da yake ciki wataƙila ma sai ya ninninka fiye da yadda da yake ji. To amma musulunci yana baka magani ne da zai magance maka damuwa, musamman ma idan har ta kai a matsayi na rashin lafiya, tunda mataki ne, akwai matakin da za zama mataki na rashin lafiya. To musulunci yana warkar da wannan cikin sauƙi. Babban abu mutum ya yarda, arrida bi qada'illah, to ya zama yana da yarda da hukuncin da Allah ya hukunta masa. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Sai ci ba abinda zai same shi abinda Allah ya rubuta masa. Wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak. Abinda duka ga ya same ka dama sai ya same ka, abinda kuma bai same ka ba to dama ba zai same ka ba. Imani da wannan, ya ji yadda cewa abinda Allah subhanahu wataala ya rubuta masa shine zai faru da shi, ba ya da yadda zai iya kauce wa kaddarar Allah, shi kansa yana rage wa mutum shiga damuwa cewa wannan ita ce kaddararsa. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan. Mutum ya yadda da wannan. Hakanan alqana'a, wato wadatar zuci, wadatar zuci, abinda Allah subhanahu wataala ya baka ka ji ya wadace ka, Ko da kuwa kaɗan ne, ba mai yawa ba. Wannan ita ce wadata. Laysa al-ghina bi kathrati al-ard, walakin al-ghina ghina an-nafs, kamar da yake cikin Sahih Muslim. Nabi ke cewa ba yawan kadarori shine wadata ba, wadata shine wadatar zuciya. Domin idan ka sawa zuciyarka kwaɗayin wani abu, kuma aka zo abin nan ya ƙi samuwa, to shine sai a shiga damuwa. To amma idan ka gaya wa zuciyarka cewa ba lalle ne dole wannan abu ba, ba ka ɗauka ka ɗora a ka ba, saboda haka sai ka rayu cikin kwanciyar hankali, baka jefa kanka cikin damuwa da wulaƙanci ba. Imamu Shafi'i yana cewa: amittu matami'i fa arahtu nafsi, fa inna an-nafsa in tami'at tahunu. Na kashe dukkan wani kwaɗayi da yake zuciyata, na murƙushe shi, saboda haka sai na hutar da kaina. Domin zuciya ko rai idan yana kwaɗayin wani abu, to nan ne yake faɗa cikin wulaƙanci. To shi ya kashe wannan. Daga cikin abin da yake kawar da damuwa, ya magance wa mutum damuwarsa, akwai ambatan Allah. Ambatan Allah, sawa'un ambatan Allah da zikiri ko kuma ambatan Allah na sallah, a sallah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wannan wasfa ce ta magani ne da Allah subhanahu wataala ya sifanta na damuwa, damuwa da za ta kai ƙirjin mutum ya riƙa ƙuntata saboda abin da zai gani ko ya shiga ko ya same shi. Allah ya ce: wa laqad na'lamu, tabbas mun sani, naka yadhiqu sadruka bima yaquluna, abin da suke gaya maka yana sa ƙirjin ka ta kunci, wato yana sa ka cikin damuwa. Sai Allah ya gaya masa magani: fasabbih bihamdi rabbik, to ka riƙa tasbihi kana gode wa ubangijin, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, wa kun minas sajidin, ka zamo tare da masallata. An kiran sallah, yi sallah, shiga tafi masallaci ayi sallah da kai, ka tashi da daddare ka yi sallolin nafilfilu, wa'bud rabbaka, ci gaba da bautar ubangijinka, hatta ya'tiyaka al-yaqin, har mutuwa ta zo maka. Wannan idan ka lizimci wannan, to duk wani abu da zai zo na damuwa zai zo maka da sauƙi, ba zai kai ga matakin da zaka takuru ba har ka kasa abin nan. Al'amalu salih, aiki na ƙwarai, mutum ya zama a rayuwarsa yana ƙoƙarin ya ga cewa ya aikata abin da yake alkhairi ne ga kansa da waninsa. Ka kula, duk sanda kai wani aikin alkhairi sai ka ji wata walwala a zuciyarka wadda da baka ci ta ba. Duk sanda za ka yi wani aikin alkhairi, ko azumi kai ka kai buɗe baki, sai ka ji wani farin ciki na musamman. Haka nan in samu kai cikin dare ka tashi kai wasu salloli, sannan ka koma ka kwanta, a yinin sai ka ji ka daban. To ballantana kuma kai wata ibada wacce ke ta ta'adda, kaga ka taimaka ma wani da yake cikin buƙatar taimako, ko yake cikin damuwa, ko yake cikin matsa, kaga cewa a dalilin ka yayi burbushi, ya jima cikin yana zubar da hawaye, a dalilin ka ka sa shi burbushi. Wannan zai sa maka kai kuma farin ciki ne a zuciya. Haka al'amalu salih yana daga cikin abin da yake sa mutum ya tashi cikin nishaɗi, cikin nishaɗi. Mun karanta a nan Ibn al-Qayyim yana gaya mana cewa malaminsa Ibn Taymiyyah yake zuwa ya same shi da safe, yana safe yana ta tasbihi inda yake, inda ya abin nan, har yake ce masa, Ibn Taymiyyah yake cewa: wannan hadhihi ghadwati in lam ataghadda, shi wannan shine karin kumallo na, idan ban yi shi ba to gaba ɗaya a yinin ba zan ji daɗi ba. Ma'ana wannan ibadar ita take sa masa karsashi, take sa masa kazar-kazar a yinin da zai zaka ga cewa yayi wani abu. To wannan fasili na 17 azkar ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, waɗanda suna taimakawa wajen kawarwa da mutum damuwa, ya fita daga cikin damuwarsa da yake ciki. Ce fi sahihaini an Ibn Abbas Anna Rasulullah, akwai lokaci? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu inda al-karbi: la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Ya zo cikin sahihaini, hadisin Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kolo inda karɓi, yana faɗa lokacin da yake cikin damuwa, yana cewa la ilaha illallah al-azim al-halim, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, mai girma kuma mai haƙuri. La ilaha illallah rabbul arshil azim, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ubangijin sammai wa ubangijin ƙasa, ubangijin al'arshi mai girma. Wato wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya kasance yana yin ta, zikiri ne kuma addu'a ce. Za mu gani a wata ruwayar Abdullahi dan Abbas cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u inda al-karbi, ya kira abin addu'a, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a, yana wannan addu'a idan yana cikin damuwa. Hakanan a wajen Muslim, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u bihinna wa yaquluhunna inda al-karbi, Annabi yana yin addu'a da su, da waɗannan kalmomi, kuma yana faɗar su lokacin damuwarsa. A cikin Sahih Muslim, ruwayar wannan hadisi ta hanyar Yusuf ibn Abdullah ibn al-Harith daga Abil Aliya daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa kana idza hazabahu amrun, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani al'amari ya taso masa gadan-gadan ko ya tsananta gare shi, wato idan ya shiga cikin wata damuwa ko wani abu ya taso masa mai tsanani ko mai abin mai wahalar gaske, to Annabi yakan faɗi wani addu'a. A nan za mu ga a waɗannan ruwayoyi an kira abin addu'a, tare da cewa muka dubi lafazin babu addu'a ciki, ta hailala ce da zikiri an ba da yaban Allah subhanahu wata'ala, amma an kira shi addu'a. To Tabari yana cewa wannan zai iya ɗaukan ma'ana, wato zai iya ɗaukan ma'ana biyu. An kira waɗannan lafuzza da suna addu'a, ko dan ana nufin cewa ka gabatar da su yayin da za ka yi addu'a. Idan za ka roƙi Allah wani abu ko wata damuwa da ka shiga ciki kake son Allah ya yi maka, to kafin ka faɗi addu'arka to ka fara da waɗannan lafuzza. Shi yasa aka kira wasu addu'a. Ci tana yiwa ya ɗauki wannan ma'anar ce, musamman ma idan muka fahimci cewa a wata wayar ya zo da cewa thumma yad'u, sannan ya yi addu'a. Wato kenan ya nuna cenan shimfiɗa yake yi da wannan zikiri, sannan daga baya kuma sai ya yi addu'a. Ibn Hajar yana cewa haka nan ya zo a wajen Mustakhraj na Abi Awana, shi ma ya zo da irin wannan lafazi, domin a ƙarshensa shi ma ya zo da cewa kana idza hazabahu amrun, sai ya faɗi wannan addu'a, a ƙarshe sai ya ce thumma da'a. Wato in ya faɗi wannan zikiri sai kuma ya yi addu'a. Kenan wannan zikiri shimfiɗa ce ta addu'ar da mutum zai yi daga baya wacce yake da buƙata. Imamu Tabari yana cewa abinda zai ƙara ƙarfafar wannan ma'anar shine abinda aka ruwaito daga Ibrahim an-Nakhai, wanda daga cikin tabi'ai, yana cewa idan mutum ya fara addu'arsa da yabo, idza bada ar-rajulu bis-sana'i 'ala Allah qabla ad-du'a ustujiba. Idan ya fara da yabo da yi wa Allah subhanahu wata'ala kirari kafin addu'a, sai a ansa addu'arsa. Yace fa idza bada'a bid-du'a qabla ath-thana'i kana 'ala ar-raja. Amma idan addu'ar ya fara kafin yayi wa Allah kirari, to yana nan 'ala ar-raja, Ko a ansa ko ba a ansa ba, wato dai yana nan bisa fata. To wannan ma'ana ta farko da Tabari ya faɗa kenan. Ma'ana ta biyu, yana yiwa ta wannan karan kanta, wato waɗannan azkar ɗin su kansu zama su ne addu'ar, domin Allah subhanahu wata'ala ya san abin da bawansa yake buƙata a wajensa. Yayin da bawa yake karanta wannan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya san menene a ransa, mecece damuwarsa, wani irin agaji yake nema a wajensa. Ko bai faɗa ba, in yawa Allah kirari irin wannan, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai ansa masa ya kuma biya masa bukatarsa. Saboda haka aka kirawo su addu'a, saboda a matsayin addu'ar suke. Idan Umayyah ibn Abi Salt da ya zo wajen Abdullahi bin Jud'an yana da buƙata a wajensa, sai yake cewa: "Azkuru hajati am qad kafani haya'uka? Inna shimataka alhaya'u, idza athna alayka almar'u yawman kafahu min ta'arrudika thana'u." Yake cewa: "Azkuru hajati am qad kafani haya'uka?" Ya zo gabansa, an san Abdullahi bin Jud'an wani hamshakin mai kuɗi ne, mai wadata ne a jahiliya. Ya kasance yana fitar da dukiyarsa wajen taimakawa da ciyarwa da abubuwa dai mai yawa, masu yawa. Mun sha magana a kansa a wasu majalisai. So haka shi wani mawaƙi ne, Umayyah ibn Abi Salt, yake yabansa in ya zo wajensa neman buƙata, yake cewa: "Azkuru hajati am qad kafani haya'uka?" Kunyar kada, wato ina faɗa maka buƙata ta, ko kunyar kada nake ji ta ishe ni? Domin kai ma ɗabi'ar ka ce jin kunya. Ina shi mata kal haya'u. Yace: "Idza asna alayka almar'u yawman", idan mutum ya zo wata rana ya yabe ka, kafahu min ta'arrudika sana'u, wannan yaban da ya maka ya isa, ba sai ya ce ga abin da yake so ba, tunda har yayi maka kirari. To wannan idan ya kasance mu'amalatul makhluqi, fa kaifa bi mu'amalatul khaliqi? Idan haka makhluqi yake da irin wannan mu'amala, to ina kuma ga Allah mahalicci, wanda la ahada ahabbu ilaihi thana min Allah ta'ala. Ba wani wanda yake son yabo da kirari kamar Allah. Saboda haka ne ma yake yi wa kansa da kansa kirari. To shi yasa Sufyanu Thawri ya ce: "Wa hadha makhluq nusiba ila al-karami iktafa bi thana'i an as-su'ali, fa kayfa bil khaliqi?" Idan wannan mahaluki ne aka ce aka nuna karamcinsa, wannan yasa ba sai an nuna ana da buƙata ba, ina kuma ga wanda yake mahalicci? Abinda zai ƙara ƙarfafar wannan ma'anar ta biyu shine abinda ya zo na hadisin da Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Da'watu Dhinnun idh da'a wa huwa fi batn al-hut, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, فإنه لم يدع بها رجل مسلم قط إلا استجاب الله له." Annabi ce da'awatu Dhinnun, addu'ar Annabi Yunus ma'abocin kifi, yayin da ya yi addu'a da ita yana cikin kifi, ya ce: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Babu abin bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, ni na kasance cikin azzalimai. Annabi ya ce: "Fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun qattu." Babu wani musulmi da zai yi addu'a ya roƙi Allah da ita, da wannan addu'ar, illa stajaba Allahu lahu, sai Allah ya ansa masa. Ce to kaga, duba kaga a cikin abin da Annabi Yunus alaihi salam ya faɗa, babu wani abu na roƙo, tasbihi ne ga Allah subhanahu wata'ala da hailala: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Bai faɗi me yake so ba, amma Annabi ya kira ta me? Da'awa, ya kira ta addu'a. Ce fa innahu lam yad'u biha. Ashe kaga yaban Allah yayin da kake cikin wata buƙata, ka yi wa Allah kirari, ka yabe shi, shi kansa ana kiransa addu'a, domin kana yin wannan ne da niyyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka, ya biya maka bukatarka da kake da ita a wannan lokaci. Gaya mana lokaci yayi, za mu tsaya a nan.
Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.